Magani na masassara da kuma nau'ukan cututtuka da ruwa, wato tafsiri ko ta'awili ko ƙarin bayani kan hadisin Aisha, Allah ƙara mata yadda, akan maganan yadda ma'aiki ya ce innal huma min faihi jahannam fa abriduha bil ma. Lalle wato zazzaɓin masassara da ke sa jiki ya gashe gas da dukkan sabubban da ke kawo shi, numfashi ne daga cikin numfarfashin wutar jahannama, ku sanyaya shi da ruwa. Akwai hadisi wato na Abdullahi dan Umar, wanda shi kuma ya zo, shi ma ruwaya Imam Bukhari ne, amma cewa inna shiddatul huma, inna shiddatul huma, wato tsananin zafin masassara, min fahi jahannam, daga numfashin wutar jahannama ne, fa abriduha bil ma, ku yi ƙoƙarin sanyaya shi da ruwa. Wannan abin ya kamata duk iyalai su san haka, kada hankali ya tashi. Duk irin abin da ya sa jiki ya yi zafi ya gashe, kamar yadda na faɗa, cututtuka dama suke sa irin wannan. To kamin a yi tunanin cewa a ƙyale mara lafiyar na har sai an yi kaza ko sai an yi kaza, a fara da ruwa. In an samu ruwan sama fa ni'ima, ya zama da ruwan saman za a yi. In ba a samu ba, kowane ruwa, ba mai sanyi ƙarara ba, ba kuma wato mai ɗumi ba kamar wanda aka dafa. A ruwa dai wanda za a same shi noman ruwa, wato mai sanyi kun ba mai sanyi mai tsananin sanyi ba, mai ɗan ɗumi-ɗumi kun ba mai tsananin ɗumi ba, a riƙa jiƙa shi ana shafawa jikin marar lafiya, ana shafawa jikin marar lafiya, to jikin zai sace, zai huce. Ana samun waraka da wannan. Sadda jiki ya huce, a yi ƙoƙarin ba mara lafiya ruwa ya sha. In an samu ruwa na saman mai addu'a ko ruwan Zamzam mai addu'a ko wani wanda za mu tattauna ruwan Zamzam nan gaba kaɗan bayan wannan ruwan, to kuma sai a bashi dai ruwan ya sha. In aka bashi ya sha, sai a numfasa a gani. Idan rashin lafiya ya sake dawowa, jiki ya sake yin zafi, sai a sake dai sanyaya jikin da ruwan, a ɗan bashi kuma ya sha, a saurara a gani. Idan jiki bai sake yin zafi ba, dama can ana samun waraka da wannan ruwa kamar yadda muka ambata a hadisan da suka gabata. In ya sake dawowa na uku, aka sake sanyaya jikin na uku, still jiki bai koma yadda ake buƙata ba, to a nan sai a tuntuɓi masana game da cewa to wannan masassaran ko wannan zazzaɓin wani iri ne, don tana yiwa akwai wani abu can ciki mai illa, kada sai ya kai ga illatawa sa'an nan ya zama a ɗauki mataki. Duk da yake ko da akwai wani abu can ciki mai illa kamar yadda muka faɗa, tanawulin ruwa musamman in zai zama na sama ne, ko tanawulin ruwa in zai zama na Zamzam ne, ko tanawulin ruwa in zai zama wato daga cikin ruwa da aka ce suna magani ne, to kar mutum ya ji cewa shi bai yi komi ba, ya yi duk abin da ya kamata yi. In dai da sunan magani ya ɗauka ya ba mara lafiyan shi, ya yi duk abin da ya kamata a yi. Imam Malik a Muwatta ya ɗauko wannan asari na wato na Asma, ya ce abin da ke fasarar wancan hadisi na Aisha cewa innal huma min faihi jahannam fa abriduha bil ma. To na Asma'u ta riƙa idan wato ta iske mara lafiya daga cikin dangunan ta koyan uwanta mata, tana ƙoƙarin yin mu'alajar rashin lafiyan nan ta hanyar amfani da wato jiƙa wani abu na ƙyalle ko tsumma da za a riƙa wato ɗorawa ƙirjin mara lafiya, a ɗora a cikin shi, a ɗora a sasannin jikin shi inda wato gurungurumin jiki yake, a inda wato gangar take, gangar jikin, a yi ƙoƙarin sanyaya ta gangar jikin. Idan ta yi sanyi gangar jikin, to duk sauran jikin zai yi sanyi. Akwai hikima cikin harawa da gangar jikin, musamman an san wato wannan zazzaɓin zazzaɓi ne ko wannan masassara masassara ce wadda take ta shafi masassara irin ciwuwata wanda suke wato na jini ne, kamar irin malaria jini take bi, kamar ita typhoid ɗin tana bin jini, duk da yake dai ta fi illata kayan ciki. Akwai wato kamar irin shi uric ko accumulation na uric acid, wato cutar urea wanda ake ce mashi gout da sauransu, duka jini suke bi. To irin wannan a fara da gangar jikin, ita gangar jikin ita za a fara sama ruwa ko a samu a jika tawul da ruwa ana jika gangar jikin har ya huce.
Amma in wani nau'in masara ne kamar irin su wannan farar masara, jaundice ɗin nan, irin su kamar meningitis, wanda wato abin sankarau da sauran irin nau'ukan masara mai sa zafin jiki, to ana iya farawa da gaɓoɓi, a fara sanyaya hannuwa, sannan a zo a sanyaya kai, wato goshi da sauran wuya, sannan a zo a sanyaya ƙafafu in su ma sun yi zafi, a sanya ruwa, sannan a sanyaya asalin gangar jikin. Amma in sauran masassara ce wadda aka saba ita mai alaƙa da jini, to kawai a sanyaya gangar jikin, a sanyaya ƙirjin, a sanyaya cikin, a sanyaya bayan, to sauran jikin duka sai ya bi sai ya huce. In jiki ya huce da kyau, sai a ɗebi ruwan addu'a da aka yi ana fata Allah ya ba wannan mara lafiyan wato lafiya, sai a ba shi ruwan ya sha. Yana zama waraka kamar yadda na faɗa. Amma sadda jiki yake gashe gas, ba a farawa da ba mara lafiya ruwa. In aka fara da ba shi ruwa, to yana iya tuƙa tai kuma ya shigar da wani yanayi na ci gaba da yin amai ko da baya aman. In kuma dama can yana aman, sadda jiki yake gas aka sha ruwan kuma sai kuma ya tashi al'amarin aman, kuma sai ga ana ta yin shi. Amma a fara da ƙoƙarin wato taimakon gaggawa na farko na sanyaya jikin. In ya sanyaya, to shikenan sai a biyo da ba da ruwan, ko kuma a biyo da sauran sanyaya sashen jikin, sannan a tafi kan maganan wato ba da ruwan. To wannan shine abin da yake magani da ruwa kai tsaye. To sai mu tafi wajen.